Masu sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa a cikin wani sabon shirin Hantsi Leƙa Gidan Kowa. Kuna tare da ni Ibrahim Ahmad Sabari, tare da ni akwai abokiyar aikina
Amra Aliyu Mayo. Da fatan za ku ji daɗin kasancewa tare da mu a cikin wannan shirin na Hantsi Leƙa Gidan Kowa.
To masu sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba ko kuma jiran wani abu, insha Allah za mu tsunduma cikin shirinmu na atisaye wanda zai kawo muku yadda ake motsa jiki insha Allah.
Noma daɗi gare shi, kowa samu ya gyara, dan kun san riba gare shi, kowa samu ya gyara. To ku dangi ku gane, tun daga farko sai ku diba, kun ga da noma mun kawara, mu je gona ga aiki, noma babbar sana'a, ga take za mu yi mai, domin rago ya gane, ko ya koma mun ka yi ta, tunda manoma sun ka gane, an yi kira sun ba da amsa, su duka duk sun nuna murna, sun gwada noman zamanin yau, kowa samu ya gyara, dan kun san riba gare shi, kowa samu ya gyara, ku zo ku yi kallo don ku ƙarra, rogo an kawo ku gan shi, na haka mai yanku da ku ne, hada na mawarin arzikinmu, ko da wuri da noma mun kawara, shi muka ƙara tun da wari, mu duka 'yan Nijar ku gane, kowa samu ya gyara, dan kun san riba gare shi. Ƙasashe na da dama sun riƙe noma tun da wari. Ƙasashen Afirka sun riƙe noma tun da wari. Amerikawa ma ku gane, sun riƙe noma tun da wari. Ƙasashen China su ma sun riƙe noma tun da wari. Dan sun san shi ne farilla, noma shi ne farilla. Ku tashi manoma kar ku zamna, ku ne ke ishe mu kunya, in ba noma sai mu koma. Muna nema ga dangi, sai in mun duka su ba mu, kowa samu ya gyara.
To masu sauraro, insha Allah za mu fara gabatar da shirin noma tare da Malam Yusuf insha Allah. Malam Yusuf, barka da zuwa.
Barkanmu dai da warhaka.
Masha Allah. To Malam Yusuf, kamar dai yadda aka riga aka fara, tunda ba wannan shine zama na farko ba, muna so mu ji tunda an riga an yi tun daga lokacin da ake fara gyaran gona zuwa lokacin da ake fara shuka har zuwa abin nan. To yanzu dai a ina ya kamata mu dora mu ci gaba da bayani akan wannan harkar noma?
To alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala nabiyyina al-amin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wannan halka in ban manta ba ta kusan huɗu kenan. Mun yi magana kan tun daga sharan gona, a zo ga shuka, aka zo ga zubin taki na ɗaya, na biyu, aka yi noma, har aka kai ga girbi, har aka kai ga an kawo amfani gida.
Masha Allah. Masha Allah.
Kuma mun fara tattaunawa akan mahimmancin shi kan shi noma.
Masha Allah.
To yana da kyau, ka san kamar da muka faɗa, mahimmancin noma yana da yawa, kuma ba dole ne mu iya wato game mahimmancinsa ba irin wayannan lokutan.
Saboda yanayin yana faɗi kuma yana da faɗi.
Saboda ƙarancin lokaci. Yau yana da faɗi domin yana da matuƙar mahimmanci.
Gaskiya ne.
To amma za mu ɗan ƙara daga cikin mahimmancin noma.
To yanzu kamar yadda ka ce an kun har an kai zuwa lokacin da ake girbewa. To misali, tunda ita noman wasu suna yi ne saboda kasuwa, wasu kuma suna yi ne saboda ci. To misali wani ɓangare ya kamata, ko kuma misali idan mutum ta kasuwa ya yi, wasu hanyoyi ya kamata ya bi saboda ya shigar da su kasuwa ba tare da ya samu wata matsala ba ko wasu 'yan tangarɗa haka?
Na fahimce ka, kana so ka ce kamar yadda muka yi magana a mako da ya gabata, akwai noma na gargajiya, akwai noma kuma na zamani.
Haƙƙo, gaskiya ne.
To shine shi noma na gargajiya shine wanda bai wuce mutum ya yi aiki da fatanya da garma, ɗan ƙananan abubuwa wanda shi da familinsa zai sai su ci ba na shekara guda, wanda baya ba sun yi shi don neman hanyar shigowar kuɗi ba ne. Shi kuma na zamani shine wanda aka yi shi banda wanda za a ci, za a fitar da shi mutane su ƙaru su siya da farashi mai kyau, kuma a kai kamfanonuwa ko a kai kasuwa. To shi wannan wanda za su yi shi na zamani wanda za a kai kamfani ko a kai kasuwa yana da hanyoyi kamar haka.
To masha Allah.
Idan mutum yana da ɗan ƙarfi sosai, yana nomawa da yawa, ko kuma za su haɗu su haɗa su biyu ko uku su cika mota su je su kulla alaƙa da wani kamfani da za su dinga kai mushi wannan kaya yana sarrafawa zuwa biskit ko madara ko wani abu. To za su iya haɗawa idan mutum na da ƙarfi ya yi shi kadai, idan mutum bai da ƙarfi za su iya haɗawa su biyu ko su uku ko su huɗu hasabin daidai yadda za su iya, sai su kai wannan kaya kamfani domin ya fi daraja. Kuma kaga kamfani ya karu, shi ma ya karu, masu motoci sun karu, yan dako sun karu, kaga duk fa'ida ne shi ma wannan.
Gaskiya ne. Masha Allah, gaskiya ne. Babbar fa'ida ma kuwa.
Yawa, idan kuma mutum bai da ƙarfi sosai ko kuma kusa da su akwai kasuwa, to ana iya ɗiba nan ma a kai kasuwa a duba ga wannan kasuwa tana ci ranar kaza, wannan kasuwa tana ci ranar kaza, sai a zo a kai musu wannan kaya domin su saya.
Akai Masha Allah. Eh.
Idan sun saya su kuma za su kai kamfani ko wani abu ko cikin gari.
Ko cikin gari.
Akwai kuma hanyar da ake bi daban. 'Yan kasuwa idan sun san wannan gari ana noma da yawa, sun san ana noma ko sun san kaza ake noma ko sun san manoman garin, to sukan zo musamman su bujiro da kansu su ce suna son masara ko suna son wake ko suna son dawa ko suna son gero masu nau'i kaza da kaza da kaza.
To kuma sun san kaza ake nomawa. Eh.
Idan Da adadi kaza.
Kuma adadi kaza.
Idan an wasafta musu wannan nau'ukan da adadin, sai a je a buɗe store store, rumbu rumbu kenan. Sai a je a nuna musu, in yayi musu su caka da wannan abin soko za su soko shi su buɗe shi su yi haka su ga in ya musu ya kyau, za su tabbatar da ingancinsa da kuma yanayin kyan cikan buhu da kyansa, babu algus a ciki ko wani abu.
Eh, a Hausance. Za su tabbatar da ingancinsa. Eh.
To a lokacin za su iya siya su ba.
Ana samun wani algus kenan daga su can manoman kenan.
Ana iya samu wani lokacin, ana iya samu a lokacin da ya danganta idan akwai injin da yake aiki, akwai kuma wanda mutane suke aikatawa. A wani lokaci idan aka samu matsala na inji yakan iya ɗan sawa da totuwa. Ka san totuwa?
Eh, na san totuwa. Malam kin san totuwa dai ko?
Na san totuwa.
Ana iya sawa da totuwa ko wani abu ba tare da sanin su masu manoman ba.
Yeah.
To idan aka sa da wannan, yawanci mutum ya cako ya ga yawanci akwai totuwa ko akwai butaci.
Eh.
Ka san butaci?
Shine kamar za a gan shi kamar dusa dai haka.
Gare-gare wannan dai wannan ƙura-ƙuran nata na masara, to shine butaci.
Eh, shine dai, yauwa, eh, shine.
To idan akwai wayannan za ki samu, wato ya zama ba in akwai wanda babu shi sun fi son shi.
Eh.
Amma in babu wanda babu shi aka masaran kuma tana da ƙwaya mai ƙarfi mai kyau, to normal za su iya siya. Idan sun siya kuma su za su kawo motansu da komai a ɗauka a kai, kuma za su ba kuɗinka ko cash ko check ko su je su ma transfer.
Masha Allah. Ah, to su misali kamar idan mutanen ƙauye ne su ma yanzu sun waye kenan da ana musu transfer, ko yawanci za a ga mutanen ƙauye su sun fi gane a ba su madarar kuɗin kawai.
Ba wannan wani abu ne wannan tuntuni sun riga sun bar wannan zamani. Tunda shi inda kuɗinka a jihunka aka yi ba ka ɗan ƙauye ba ne yanzu.
Masha Allah. Gaskiya ne.
Saboda mutumin da zai noma masara buhuna kaza, dubu kaza, mota kaza, trailer kaza, ya aiki a yi watanni ana aiki, yana ɗan ƙaramin kamfaninsa wanda sama da mutane 200 suna ci a ƙarƙashinsa.
Gaskiya ne. A gaskiya ya
To kaga wannan mutum na ɗan kuɗinsa a jihunsa, ai ba za a ce mishi ba ƙauye ba yanzu.
ya shiga gari, gaskiya ne.
Ƙwarai ya shiga gari. To a nan lokacin su ma sun waye da harkan check ko transfer ko cash.
Masha Allah.
Domin ko an ba su cash za su kai banki.
Eh.
To
To yanzu abin da ban gane ba shine yanzu idan mutum bai da ƙarfi ya kenan zai yi abu?
Na noma?
Eh.
Tana so ta ce kamar misali a ce mutum ba shi da ƙarfi, ba shi da wani jari mai ƙarfi, ta yaya ya kamata ya fara?
Na gane. To na farko dai yanayin noman nan ga akwai ƙauyuka da na san su, ko in ce shi kan shi wajejen yankin mu Saminaka, Wato saboda alhamdulillah Allah ya yi ma wannan yanki namu albarka da kuma wato ni'ima na noma, wanda kusan duk wani yaro idan ya taso shi bai ma san yaushe ya fara noma ba.
Kawai ya gan shi yana yi.
Shi ya gan shi yana noma.
Masha Allah.
Shi bai ma san yaushe ba ne. To shi yasa yawanci baya yana ba kowa da yaushe yake buƙatan, baka san lokacin da ka samu jarin ba. Saboda abin da iyayenmu suke yi mana gata shine tun lokacin da ka taso kana ɗan shekara 5, shekara 7, za ka samu tun kuna tun ka mallaki hankalin kanka ba, za ka samu ana zuwa gonan mahaifinka ko yayinku, ana zuwa ana aiki, sai dai ka ga baba ya ce wannan gonan naku ne, sai ya samu dan wani dan kadada.
Tun baka mallaki hankalin kanka.
Ka san kadada?
Mm, eh.
Me kadada?
Kadada wani ɗan abun nan ne da ake warewa kawai saboda abun.
Yawwa, wani dan yanki da za a samu kamar girman nan misali ko wani waje, ya danganta dai da yanayin girman. Sai ka yawa sai baba ya ce wannan gonan ka ne, amma ba kai za ka yi aikin ba.
Shi yana zama kamar training ne kenan ake ba kafin a fara babban aiki. Eh.
Za a maka noma, za a sa maka taki, za a maka aiki, za a girbe, za a ɗura a buhu, a kawo ta gida, a zuwa aje, sai a ce maka naka ne.
Kawai dai sunan naka kenan? Okay.
Kin gane? To a wannan lokacin ana yi, in ka yi buhu 5, baɗi sai ka ƙara ya kai 7, sai babanka ya ƙara maka ya kai 10.
Masha.
Da lokacin da ka mallaki hankalin kanka ko kuma ka kai dan wani ƙarfi haka ko kai aure ko wani abu, sai ya ga an fito maka da kayanka, sai ya ga buhu 50, buhu 70, ana tara su ake lissafi ake, sai ka ji an ce ga gonan ka nan.
Eh. Duk suna nan tara su ake yi. Masha Allah.
To a daidai lokaci ka samu jari. To ka kuma san lokacin da ka samu jarin ba.
Ah, ka samu babban jari gaskiya ne.
A haka ne shi sa ake ce noma tushen arziki.
Wannan kenan nema tushen arziki. Saboda haka duk wanda ke ga ya zama wani, yawanci a yanki, a ƙauyuka ko wani abu, za ki samu daga noma ya fara. Ko da ya bar wani noman ya koma kasuwanci, asalin dukiyarsa za ki samu daga noma ne.
Gaskiya ne. Daga noma ta fara.
Ko dai an ba shi dukiyan a hannu, ko kuma ya taso shi kawai ya gina dan noma ne, kamar da na faɗa muku iyaye suna sawa, wanda kuma wannan ɗin shi ya fi yawa.
Masha Allah.
Saboda haka kaga ba wani jari yake buƙata ba in dai a farko farko ne, tun kana yaron ka zaka taso ka fara noma.
To kamar misali a ce, kamar yanzu misali a ce ni na tashi a cikin gari ba a cikin ƙauye ba, ban sami irin wannan gatan ba.
Mm,
So sai ya zamana kamar ina da sha'awar na fara misali. To kaga dole ni ina buƙatar jari tunda bani da wancan gatan.
mm, mm.
Kuma ina buƙatar jari da wanda zai ɗan dinga nuna min hanya ta ya kamata in yi, ina ya kamata in bi.
Wannan gaskiya ne.
To ta yaya mutum ya kamata har dai ya samu ya cimma, duk da dai dole na farko, abu na farko dai kana buƙatar ita wannan gonar.
Manufansa gaskiya ne.
To ta ina mutum ya kamata ya fara?
To na farko dai idan kana cikin gari, ya kamata na farko abin ka fara tambaya, ka tambayi iyayenka ina ne ƙauyenku.
To fa.
Idan ka tambayi iyayenka ina ne ƙauyenku, sai su faɗa maka, sai ka ce to ina muna da gonaye a can. Idan sun ce maka suna da gona shi kenan, in sun ce maka ba su da gona, to sai ka fara neman ainihin a ƙauyen na ko abokananka ko wani danginku ko 'yan uwa da za a tambaya a samu akwai wannan gona. Idan akwai wannan gona sai ka karɓi.
Mm.
Idan kyauta za su baka aron wajen, ba wai kyautan gurin gaba ɗaya ba, aron wajen, sai aro ba haya ba, idan ka yi sa'a kenan, wanda hakan yana da wahala yanzu.
Mm. Aro ba kuma haya ba. Eh.
Za ka samu yanzu hayan gona ma yana yin tsada, hayanta ma, saboda neman ta yana da wahala, saboda mutane kamar da Baba Buhari ya ba da umarni a shiga gona, kuma an shiga gonan ana ta yin noma.
Gaskiya ne.
To saboda haka idan aka koma sai kai sa'a, sai ka ce kana son haya.
Ce kowa ya kowa kowa ya abu.
Idan kuma sun ga za su iya daga ma kafa, sai su ce kawai ka noma kyauta har lokacin za mu buƙata. To a wannan lokaci
Mm.
Amma haya da kuɗi kenan ko kuma idan ka yi da amfanin gona sai ka biya?
haya duka ana yi.
Okay.
Akwai wanda suke yin haya da kuɗi, akwai wanda suke yin haya da amfanin gona. Haya da kuɗi kamar ka ce na baka hayan wannan gonan na shekara ɗaya a ₦50,000 ko a ₦100,000, wanda yanzu har na 500,000 ana samu zallan haya, har na miliyan 1 zallan hayan gona.
Mm. Mm.
Akwai shi gonan haya kawai,
Shi gona.
Mm.
ba kyauta aka baka ai ba siya ba kuma ba. Akwai kuma wanda ake yin haya da shi abin da aka noma. Shi abin da aka noma sai a ce idan kai buhu kaza akwai kaza namu 10%, 20%, amma shari'a bata halatta ka ce lallai za ka bani buhu 10 ba.
Eh. Mm.
Misali ka noma gonan nan shekara ɗaya za ka bani buhu 10, shari'a ba ta tabbatar da haka ba saboda bai da amfani. Me yasa?
Mm. Saboda ba a san me zai
Saboda ai baka san nawa za a noma ba.
Mm.
Ma'ana idan ka noma buhu 10 haka zan baka gaba ɗaya, kin ga akwai matsala, saboda baka san wani irin kyau za ta yi ba.
tabbas gaskiya ne. Kaga kai ya tashi ya tashi tantalamate gaskiya ne.
Amma ya inganta ka iya ce 10%, 20%, ma'ana in an noma buhu 10 sai a raba shi 100, kana da 10,
Mm.
Mm.
Sauran kuma na mai aiki ne.
sauran kuma na mai aiki ne. To wannan ana yi, ana kuma yin na kuɗi.
Mm. Mm.
To yanzu idan misali ya ce kamar yadda ka ce, idan ya noma buhu 10, to idan bai samu buhu 10 ba kuma ya samu misali takwas.
Eh, shi ne na yi bayani, idan ya samu buhu 8,
Ai shine maganar da za a yi amfani da percentage.
Eh, okay.
percentage ake yi, sai ya zama buhu 8 za a yi divide by ɗin shi 200, Sannan sai a ɗebe 10.
Eh, sai a bashi 10%, sauran kuma na shi wanda ya karɓa aron
Sai a bashi rago sai abin nan. Abin da bai inganta ba, abin da nake magana, misali mu yi da ke, zaki bani hayan gona amma za ka bani buhu 8 ko za ka bani buhu 10. To lokacin da aka yi sharan gona, aka yi girbi, aka kawo gona lafiya ta yi kyau, sai aka samu buhu 10 ne gaba ɗaya gona.
Mm.
In na ki ɗauka wannan kayan kika bani, kin min adalci? A ina muke adalci? Kin ga ba muke adalci ba. Amma idan aka ce 10% ne, kin ga ko buhu ɗaya aka samu za a iya raba shi 100.
Raba shi za a yi, kowa ya ɗauki nashi.
Sai a ga mudu nawa nawa mutum zai samu, kwano nawa nawa zai samu, sai a bayar.
Mm.
Amma idan aka ce garanti ga abin da zaka bani, ba ruwa na kayi buhu kaza ko baka yi buhu kaza ba, to bai inganta ba.
Mm. Ya zama kamar da zalunci.
Ya zama kin ga ba a san me za a samu ba a ciki ba.
Mm.
Wannan shine a taƙaice.
Masha Allah.
Na.
To kamar misali irin kamar akwai matasa da zaka ga suna samu sun shiga harkar nomar, to daga sanda suka fara samun albarkar ita gonar, to sai ka ga maimakon mutum ya mai da hankali ya ƙara ƙara jari a ciki, sai kuma a shagala wajen jin daɗi tun kafin ma abin ya riga ya zauna.
Mm. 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 Mm.
So wannan shi wace irin matsala ya fi bayarwa kamar a cikin matasa?
Na farko dai, kamar yadda ka faɗa, a cikin matasa ana samun mutanen da na fahimce ka za su yi noma, idan suka zo gida kuma sai ya ga ana yin hidindimin da ya fi ƙarfin noma.
Mm, tabbas.
To idan aka yi haka, matsalar da yake fara samuwa shine in Allah ya kai mu baɗi ruwa ya faɗi, babban damuwanka yanzu ya za ana so ka mayar da wannan gonan, akalla idan baka ƙara ba ka yi buhu 100, to ko baka ƙara ba ya zama buhu 100 nan ta ƙara juyawa, ta ƙara zuwa.
Ka ƙara fitar da ɗari. Eh.
To idan aka samu ana cinye wannan gona kafin lokaci ya yi, to za a ga babban tashin hankalin mutum baɗi ya zai iya samu takin da zai ƙara noma wannan waje. Idan aka samu sakaci bai samu ba ko bai samu aron kuɗi ba, sai ki ga wannan gonan da aka yi bara buhu 100 sai ki ga bata maimaita ba, sai ki ga bata maimaita ba.
Saboda ba a riga an masa tanadi ba. An samu matsala.
To idan bata maimaita, kaga an samu matsala, a maimakon ci gaba an samu ci
Ci baya.
Ci baya.
baya. To kin ga wannan kuma noma baya son haka, yana buƙatan abin da aka yi bana ko ba a ƙara ba a maimaita shi, wanne yana buƙatan ma a ƙara abin da aka yi baɗi, in ba a ƙara ba a maimaita shi, amma dai kar a samu ƙasa da haka.
Subhanallah. Gaskiya ne.
Wannan shine.
Mm. To amma kamar misali a ce tunda yanzu an ce mutane da yawa sun koma, wanda ma ba su shiga ba su ma sun shiga harkar noma.
Mm. Mm.
To amma kuma sai ka samu ana samun matsala na tsadar kayan abinci. To daga ina matsalar take? Daga su masu saidawa ne ko kuma masu kaiwa kasuwanni? Daga ina aka fi samun wannan matsalar?
Mm. To gaskiya dai hakan yana faruwa amma ba sosai ba. Saboda yanzu ka ga bana an shi noma da yawa. To gaskiya bana ka san nawa ne buhun masara yanzu?
Eh, gaskiya ban sani ba.
To ka ga buhun masara baya wuce 5,000 da wani abu, 6,000
Kasancewar bana gida. A yanzu haka?
a yanzu haka. To sai dan kan kila ku a cikin gari ana zuwa ana siyo muku da ana sayar muku da tsada. Amma in dai kuka daga can ainihin markas, to ai su suke noma.
Ok, kana magana kamar daga can ƙauye kenan ba ta wuce haka. Eh,
Idan sun yi noma da yawa, gun da ake fitar da shi da yawa a zo a sarar ma da mutane a shigo da shi cikin gari, kaga ainihin zai fara.
kaga kenan idan abu ya tsada ba daga su.
Kaga nan mu ba mu san wannan tsadan ba.
Eh.
Tunda mun kwata bana ba ta yi tsada ba.
Mm.
Mutane kowa wanda ma ya cinye nashi kafin shekara ta zagayo ya iya awo, baya takure, ba wani hali na kunci da sauransu.
Mm.
Kasancewa ana noma ta da yawa. Saboda haka inda za a fita a noma da yawa a kowa ya yi, za ka samu to ni na wadatu da kaina, ke ma kin wadatu da kanki, kai ma ka wadatu da kanka, sai dai ma ka fitar a siyar sai ya ga ya zo da sauƙi.
Eh. Mm. Sai a samu
To saboda haka baya tsada, ko bana masara ba ta yi tsada sosai ba.
a can ƙauyuka kenan ko a ma
Ina daga cikin cikin ƙauyuka da sauransu, har birnin ma ba ta yi tsada ba, saboda ai ba kamar shekarun baya da ya wuce 18,000, 16,000 ba.
eh to
Duka duka dubu shida ne yanzu, 6,000 da wani abu, 5,000 da wani abu ake sayar da masaran a yanzu haka.
gaskiya ba kamar yanzu da aka maida.
To shi yasa kaga ake so a dinga komawa gonan a yi noma domin a ci albarkatun gona.
Mm, gaskiya ne, saboda kuma kaga dole zai zama ana samun sauƙi tunda akwai bambanci akan wanda zai je a cikin gari yake, a cikin ƙasa yake, kawai wani gari zai shiga, akan wanda zai je can wata ƙasa ta daban ya je ya shigo da wani abu.
Saboda in an shigo da shi daga wata ƙasa daban, kaga yana buƙatan tax, yana buƙatan kuɗin custom, yana buƙatan wasu abubuwa, sai ga maimakon a sayar da shi 5,000 an sayar da shi 8,000.
So dole. Mm.
Idan ko kuma fiye da haka.
Ko ma fiye da haka.
Idan ko a cikin gari ne kaga aka noma, ku kuka noma, kun samu abincin kanku, kun samu abin da za ku sayar ma da mutane ba tare da wannan tsadan ba.
Masha Allah. Malama Amra, kina ta ji ko ke ma ya kamata a samo miki garma da abin da kin san garma.
Gaskiya. Ni ma zan fara noman nan.
Kuma yana da muhimmanci noma.
Ai ya kamata ki fara.
Yana da muhimmanci ƙwarai da gaske, kamar yadda muka yi magana a satin da ya gabata. Daga cikin muhimmancinsa ma za ka samu idan an zo ko wajen fitar da zakka, Akwai masu ƙarfi, akwai marasa ƙarfi.
Eh.
Sai ga wani, saboda adalci na shari'ar Musulunci ta ba da daman cewa a dinga fitar da zakka ba don komai saboda wanda ma ba su da ƙarfi su dinga samun albarkatun na masu ƙarfin nan.
Mm. Eh, su ma a taimake su, yauwa.
Sai ka ga yanzu shari'a ta ba da daman ta halatta, ta wajabta zakka akan duk abin da aka noma na hatsi.
Masha Allah.
Misali, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce laysa fi ma duna khamsata awsiqin min habbin aw tamrin sadaqa.
Sallallahu alaihi wasallam.
Da abin da ya kai khamsata awsuq, wuski shine sa'i 60. Duk sa'i ɗaya kuma mudu nawa ne?
Mm.
Mudu 4 ne. Don mudu, muddin Nabi sallallahu alaihi wasallam kin ake ce masa muddin.
Eh. Sa'i kamar da Hausa za a ce mishi me kenan?
Wallahi sa'i muka sani, haka ya zo a Larabci kuma haka Hausawa suke faɗa.
To masha Allah.
Amma maybe akwai wani sunan shi daban, za mu bincika.
To insha Allah za a yi haka.
To shine wuski, kaga yana da sa'i 60. Shi kuma sa'i ɗaya yana da mudu 4.
Eh.
Shi kuma mudu 4, muddin Nabi sallallahu alaihi wasallam kenan, ba mudun mu na yanzu ba.
Eh.
Muddin Nabi kuma kamar da malamai suka tabbatar, tafin babban hannun mutum tafi ɗaya shine muddi ɗaya. To kaga zaka fitar da zakka, sai kaga mutane wanda zai fitar da zakka sai ya ga ya fitar da buhu kaza, sai ai kwana 2, kwana 3 ana fitar da zakka, sai ya ga wani an bashi buhu 10, wani buhu 5, wani buhu 20.
Mm. Masha Allah.
Iya wannan wanda aka baka ya ce ya ishe ka ci da kai da iyalanka na shekara guda.
To kuma
To kaga shi ma yana da cikin muhimmancin noma.
har yanzu ana samun masu fitar da wannan zakkar ko kuma dai?
A'a, ana fitarwa mana, ai duk suna fitarwa. Ai yafi sauƙin fitarwa akan zakkan kuɗi.
Eh, to gaskiya haka ne saboda
Saboda kana kawo shi gida zaka samu kaga an samu a rarraba shi da sauransu. Kuma kafin ka zaka iya samun mutane 10 da suka cika nisabi da za su iya fitar da zakkansu kafin ka samu mutum ɗaya da ya cika nisabin fitar da kuɗi.
eh.
Saboda zakkan kayan noma ya fi sauƙi akan zakkan fitar da kayan kuɗi.
Mm, gaskiya ne.
Saboda yanzu kuɗi, in ban manta ba, bana ya kai miliyan 1 da wani abu kafin ya cika nisabi. Ma'ana sai ya kai miliyan 1 da wani abu na zaka fitar da 1 cikin 40.
Mm.
Ka gane?
Na fahimta.
Shi kuma zakkan wannan, zakkan kayan noma, zakkan hatsi ba wani mai yawa ba ne.
Zakkan hatsi da
Ko ya kamar da malamai suka tabbatar, idan ka samu buhu 10 misali, shine suka kiyasta shi da wannan wusk din.
Okay, eh.
Idan ka samu kamar buhu 10, to za ka fitar da buhu 1.
Eh.
Kaga masu samun buhu 10 suna da yawa, suna da yawa birjik.
Ba wahala. Gaskiya ne. In ka samu buhu 100 za ka fitar da buhu 10 kawai.
Domin in ka samu buhu 1 za ka fitar da buhu 10. In ka samu buhu nawa? Buhu 1000, za ka fitar da buhu 100.
Za ka fitar da 100.
Guda ɗari.
Mm.
To kaga ba ƙaramin abu ba ne. To masu noma 2,000, 3,000, 4,000 har 8,000, kaga ba ƙaramin abu ba ne. Kaga sai ya zama ya ciyar da ƙauyensu gaba ɗaya da zakkan shi.
To ka a gaskiya ne.
To kaga akwai albarkatu. Shi yasa mu muna ganin in aka ce ka nemo rago, in a ce ka nemo rago, to ka nemo wanda bai shuka komai ba.
Eh. To
Ba wai mara, in dai mutum bai yi shuka ya yi gona ba, to an ce ka nemo rago kuma yana gurin da ake wannan noman, in dai yana wannan yankin kuma bai yi ba, to in aka ce ka nemo rago, ka je ka nemo wannan bawan Allah.
kuma yana inda ake yin wannan shuka. Eh.
A ce ruwa ya faɗa ana ganin shi a gari yana zaman banza.
To.
Za ka samu kowa ya fi na fita ya noma, Allah ya bashi daga cikin albarkatunsa, wani ya je ya hayan gona, wani kuma gonan da kakanninsa suka gada.
To shi jira yake yi, jira yake a gama a bashi ko kuma dai wani abu yake yi daban?
Ka san mutane iri-iri ne. In ka samu mutum mai ƙwazo da sanya nema na kansa, za ka iya samun wani Allah ya jarabce shi kuma ka rasa gane dalili.
Eh. Okay. Eh. Gaskiya ne. Haka ne.
To saboda haka akwai irin wannan masu zaman banza wanda ko aure ba a ba su idan suna idan ba eh mana to da me zai ci da ita?
Eh. Tunda baya nema.
Ko aure ba a bashi idan baya noma. Tunda da me zai ci da ita?
Gaskiya ne.
Duk mutumin da bai noma a ƙauye, to ya zai yi kasuwa?
To Malam Yusuf kamar
Yawanci daga noman ake fara kasuwa yawanci.
haka ne.
To idan baka noma baka yi kasuwa ba, to wa zai baka aure?
Gaskiya babu.
Shine idan ka ga yara suna ɗan sayan kekunan su yan shekara 7, sai ka ga shine zai ga mutum ya sai da keke noma ɗan shekara 7 ya je ya siyo sabuwar keke 15,000, 20,000.
Saboda shi ake cewa ka sai da akuya ta da tana jima talla.
Mutum ɗan ƙarami ɗan shekara 10 ya je ya siyo mashin, duk da kayan noman ne. Sai ga an samu jari mai ƙarfi, an zo an buɗe masa shago.
Malama Abra, ki yanzu me zaki ce akan wannan batu?
To.
Kamar
Har mata ma suna noma, ko da ba su yi da kansu ba, suna wakiltawa saboda suna da kuɗi a hannunsu. An a ce musu tana buƙatan abu kaza, za a bayar, za a siyo taki, za a je a kai 'yan noma, za a kai bayan an shuka, za a yi feshi, za a zo a gyara ta, za a mata duk abin da ya dace har a yi girbi har a kawo ta.
Ashe zan iya noma ni ma kenan.
Za ki iya tunda kina da daloli a cikin ki.
To ke kin ji kenan su ma mata suna tasu gudunmawar a cikin harkar noma kenan.
Suna da tasu gudunmawa sosai ma kuwa ƙwarai. Za su noma shinkafa, za su noma masara, za su noma wake, za su duk abin da ya dace. Sai ki ga ba tare da kuɗi mai yawa ba, in tana da yara ko tana da ƙanni ko tana da Wasu da za su taimaka musu, mazajen su ma suna taimaka musu wajen kula da shi.
Saboda su ma suna wata na samun gadon gona haka da wani abu, so ba sa barin shi kenan ya tafi haka.
Suna samu sosai, saboda mazajen su ma suna taimaka musu, sai su iya matan sai su yi noma kusa da gonakin mazajen su.
Mm.
Mazajen su suke kula da komai, iyaka a je duk abin da mai gida zai bayar na aikin gonarsa zai hada da na matarsa.
Mm. Zai haɗa da na matar shi. Mm.
To idan ya hada da shi, sai ga an dawo, sai ki ga mata bayan kaka yayi, sai ki ga tana da buhu kaza, tana da buhu kaza, da shi za a dan yi wasu abubuwa hidindimu. In ma har hajji suna tafiya sosai ma kuwa, har hajji suna tafiya.
Sai ka ji ana hajji za ta tafi. Masha Allah. Ya lalle noma ita ce arziki.
A gaskiya noma na da matuƙar muhimmanci. To a cikin wannan, bayan mun faɗa muhimmancinsa na ɓangaren zakka ko wasu abubuwa, shi kanshi noman yana gyara wato ƙasa.
Mm.
Domin kamar da Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce: wa ayatul lahum al-ardul maitatu ahyaynaha wa akhrajna minha habban faminhu ya'kulun.
Mm.
Allah yake cewa wato ƙasa matacciya wanda muka raya ta, muka fitar da tsirrai mutane suke ci, da tsirrai da mutane da dabbobi da tsuntsaye suke ci.
Mm.
To kaga shi kan shi noma ya zama yana gyara ƙasa kenan, tunda Allah ya kira ta cewa matacciya ce, sai Allah ya raya ta.
Matacciya
Kin ga ashe yin noma yana raya ƙasa.
yana raya ƙasa.
Ƙasa.
Kin ga yana da muhimmanci. Na farko ka raya ƙasa, na biyu ka yi aiki da umarnin Allah Tabaraka wa ta'ala.
Mm.
Saboda ka noma abu, saboda babban talauci a ce baka da abin da zaka ci sai an kawo maka.
Subhanahu wa ta'ala. Mm.
Subhanallah.
Gaskiya.
Shine babban talauci.
Allah ya kiyaye.
Babban talauci a ce ƙasa ba ta iya noma kayanta sai an shigo mata da shi. Ba talaucin da ya fi wannan.
Haka ne.
Amma idan ya zama abincin kanka kana iya noma shi, to kuma me za a shigo da shi in dai ba abinci ba ne, wannan mai sauƙi ne.
Mm. Mai sauƙi ne.
Kila ba ku da wannan technology, ba ku da wannan ci gaban ne yasa ba ku yi wannan abin ba. Amma noma, Allah ya ba ku ƙasa, Allah ya ba ku nema, Allah ya kawo muku ruwa.
Eh, amma in dai noma.
Muna da ruwa kusan na wata 6. Idan ruwa ya sauka tun wajen watan 4, ba zai ɗauke ba sai wajen watan 11.
Mm. Gaskiya wannan babban ni'ima ce sosai kuwa.
Kaga ai kuna da ruwa da yawa. To kana barin mai wannan ruwan ya tafi haka, ba za ka more shi ba. Sai ka yi ka ciyar da kanka, ka ciyar da al'ummanka, ka ciyar da ƙasanka ta ci gaba, tattalin arziki ya ƙarfi.
Mm.
Ba kwa buƙatan a kawo muku kaya daga waje, ba kwa buƙatan a kawo muku taliya daga waje, ba kwa buƙatan a kawo muku shinkafa daga waje, ba kwa buƙatan a kawo muku indomi ko wani abu.
Mm. Kuma hakan zai sa ana yi ma zai sa wasu ma daga waje su ringa shigowa da wasu kamfanonuwa wanda za su ringa sarrafa abin da ku kuke nomawa.
Sosai sosai.
Kaga za a ƙara samun wani sauƙi.
Kamar yadda nake samun labari, duk yanzu cittan Najeriya tana daga cikin cittan da ake so a duniya.
Masha Allah.
Kaga noma ta ake a Najeriya, tana daga cikin cittan da ake zuwa ƙasashen waje suna siya.
Gaskiya ne.
A Najeriya ake yin ta.
Mm. Kaga wannan ma wani ci gaba ne sosai kuwa.
To kaga ba ƙaramin ni'ima ba ne. Za ta kawo ma ƙasa tattalin arziki, za ta kawo musu aikin yi, za ta kawo musu kuɗaɗe na waje da sauransu.
Za ta kawo 'yan ƙasa aikin yi.
Tun nan an sayar ba naira za a baka ba, kamar da muka bayani.
Mm. Gaskiya ne. Sai dai a baka kuɗin wata ƙasa.
Ka gane? Sai dai a baka kuɗin ƙasar waje.
Ya danganta da wanda suka shigo.
Ya danganta da yanayin wanda suka shigo, wani 'yan gari ne, wani 'yan ƙasashe ne.
Eh, gaskiya ne.
To kaga yana da matuƙar muhimmanci. Bai kamata mu zauna kara zuba ba, ba ma aiki, mu ma na son jikinmu. A ba a haka. Sai ka fara, sai Allah ya taimake ka. Idan ka fara, Allah zai taimake ka. Amma kana kwance, kaga Allah ba zai kawo ma kuɗi har gadon ka ko ɗakin ka ba.
Gaskiya ina ba zai yiwu.
Ko ba haka ba? Wannan shine. Kuma noma yana da muhimmanci ta ɓangaren wanda suke raina sana'a, suke raina jari. Kin san wasu suna tunanin suna da sana'o'i da suke so su yi, amma sai ka ji ya ce maka wallahi ban da jarin da zan fara sana'a kaza ne, saboda kuɗin yana buƙatan kamar miliyan 1 ne, kuma ban da 200,000.
Mm. To.
To ba haka ba, sai ka zauna ba za ka zauna ba. Ka yi haƙuri, lokacin ka zai je ka fara noma ko ka fara wani harkan da iya wannan jarin naka yake buƙata.
Mm.
Musamman noma. Idan ka sa 200,000 kana ɗan yaro, ai za ka ɗan yi wani abu, ka sai taki, ka yi wasu abubuwa, sai ya ga masara ta zo, in ta zo ta ɗan yi daraja ka siyar, sai ka ƙara yi.
A sosai ma. Eh.
Da ƙarshe sai ya ka zo ka mallaki wannan jarin da za ka iya yin wannan kasuwar da ka gani, sai ya zama kana kasuwa kuma kana noman ka
Masha Allah. Ya zama kana jifan tsuntsu biyu da dutse ɗaya.
da dutse ɗaya. Ka gane magana?
Masha Allah.
Sannan kuma noma na da mahimmanci ta ɓangaren su kansu 'yan kasuwa, domin sai talakawan da 'yan ƙauye da waye sun yi noma, sun zo sun fitar da albarkatun ƙasa, sun ɗan ji ajihunsu da nauyi, sai su tafi kasuwa.
Na fahimta.
Ko ba haka ba ne?
Mm, tabbas.
Idan ajihunka ba nauyi, za ka je ka siyo yadi ne?
Ina, ina
Za ki je ki siyo atamfa?
A'a.
Za ki siyo material?
ba zai yiwu ba ai.
Eh, za ki siyo wa'annan abubuwan ba. Kina neman ta cikin ki ne, sai dai a sai abin da ya zama dole.
Haka.
To amma ka noma abin da za ka ci, alhamdulillah, ka siyar ma da yan uwa ko ka siyar ma da ƙasa ko ka siyar ma da wata ƙasar waje, sai ya zama ka cika ajihunka, ga ƙoshi kuma ga kuɗi a ajihunka, sai a bazama kasuwa, sai a siyo abin da ya dace.
Eh, tabbas. Kana da shi a gida, za ka da. Mm. Ƙwarai.
Ko ba haka ba ne?
Masha Allah.
To kaga 'yan kasuwa su kansu, ko 'yan kasuwan Kano, idan ka je ka tambaye su, suna gane lokacin da albarkatun gona ya zo, kaka kenan, da lokacin da yana gona bai riga ya zo ba, saboda suna ji a jikinsu yanayin ciniki ko rashin ciniki.
Eh, wasu kuma za ma su amfani da shi wajen. Mm. Shi a yawanci za
Mm.
To kin gane? To daidai lokacin da masara take gona kaya bai zo ba, to a wannan lokacin zaka samu mutane ba sa ciniki. Idan kuma albarkatun gona ya zo, sai ana ta ciniki. To kowa na karuwa, 'yan kasuwa ma suna karuwa.
To Malam Yusuf, ba mu tar numfashin ka bai duk da lokaci ya abin da Malama Amra, mai wani kira kike da buƙata Malam Yusuf ya yi wa masu kallo ko kuma wata tambaya, duk da dai lokaci ya yana hararan mu?
To, abin da zan ce shine masu sauraron mu sai a dage a fara noma, saboda noma tushen arziki.
Gaskiya ne.
Gaskiya ne.
Masha Allah. To Malam Yusuf, nan muka zo ƙarshen shirin. Lokaci ya ƙare ba don mun so ba, saboda an kwararo bayanai, mukan mu mun ƙaru da wasu abubuwa. Sai a yi sallama da masu sauraro.
To assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Masha Allah. To masu sauraro, insha Allah daga nan kuma za mu tafi shirin atisaye ba tare da ɓata lokaci. Malama Amra, da fatan an shirya. Masha Allah.